Da Sauran Rina 2 Episode 8. A episode 7 mun tsaya a daidai inda ake cewa yanzu haka Mai Nasara jira yake ya keɓe da Buhaila ya bayyana mata cewa duk faɗin duniya ba matar da yake so kamar ta. Bayan sun gama cin abinci suka shiga ɗakinsa, mama ta sa an gyara wa Najib wani ɗakin an ƙawata shi kusa da na Abdallah. Abdallah ya zauna gefen gado ya ce, "Fara'ar da kake tana bani mamaki, Najib, mun baro Malaysia zuciyarka ba daɗi, zuciyoyin 'yan matanka ba daɗi, duk inda nake wa mu'amalarka da su da ƙyamar da nake musu, sai da zuciyata ta yi rauni sakamakon kukan da budurwarka Latifa ta yi yayin rabuwarku lokacin da za ka shiga jirgi, amma daga saukar mu ka shiga walwala ko fargabar haɗuwarku da Abba ba ka yi." Najib ya zauna kusa da shi ya kama hannunsa ya ce, "Abdallah, Hausawa kan ce kowa ya bar gida gida ya bar shi. Shekaruna 10 bana gida, ina Malaysia ina karatu. Alhamdulillah, na yi karatu iya karatu don ina cikin ɗaliban da takardunsu suka yi kyau matuƙar gaske. Na kai matakin da za a iya ɗauka ta aiki a kowane asibiti a faɗin duniya, duk darajar asibiti da tsadarsa kuwa. Saboda darajar karatuna abubuwan da na shagalta da su ba su hana ni karatu ba. Waɗanda suka ɗauke min tunanin gida na baro Malaysia a lokacin da ban taɓa tunanin zan taho ba. Tun lokacin da kuka je ƙasar kai da Abba, jikina ya yi sanyi, duk wani nishaɗi nawa ya ɗauke. Shirin da Abba ya yi bai min faɗa ba ya fi komai tayar min da hankali. Na kasa kiransa a waya don fargabar faɗan da zai yi min. Haka su mama, wannan shine dalilin da ya sa na yanke shawarar in haƙura da zama a Malaysia in komo gida, duk abin da za a yi min a yi min. Tun a ranar na fara shirin komowa gidan, ban san iya zuciyoyin da suka yi baƙin cikin dawowata. Abdallah, ni ma haka tawa zuciyar. To kwatsam kuma daga saukata a airport na samu zuciyata cike da nishaɗi, musamman da na ɗora idanuna akan Buhaila. Sai na ce tabbas akwai abin da wannan dawowa tawa take nufi. Shi ya sa na dawo a lokacin da ban taɓa zaton zan dawo ba." Abdallah ya yi matuƙar juriya da namijin ƙoƙarin danne zuciyarsa yayin da yake jin bakin ɗan uwansa wanda bai da kamarsa na ambatar sunan macen da ya fi so fiye da kowace mace a faɗin duniya. Najib ya miƙe tsaye, ya ɗora ƙafarsa ɗaya kan gadon, ya sunkuyo da fuskarsa dab da fuskar Abdallah, muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, "Abdallah, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yi wa Buhaila baiwar kyawun sura wadda namiji ba zai iya ɗauke idanunsa a kanta ba. Abdallah, na ga mata iri-iri, na san su, na yi mu'amala da su a siga daban-daban, amma a zahiri da baɗini ban taɓa ganin mace irin Buhaila ba. Tun da muka kawo ta gidan nan nake ganin kyanta, amma ban tabbatar da kyanta ba sai yau. Wannan ita ce amsar tambayarka. Wannan shine dalilin da ya sa nake jin ba ni da sauran damuwa a zuciyata. In har burin Abba in yi aure, ko a safiyar gobe idan Allah ya kai mu a ɗaura min aure da Buhaila, ina mata son da wadda ake maganar a kanta ce ta katse su lokacin da ta ƙwanƙwasa ƙofa. Abdallah mutum ne mai bala'in juriya, soyayyar da yake wa Buhaila har tsoro take bashi. Ya dafe kansa da hannu biyu yana fidda numfashi da ƙyar. Najib ya ce, "Ko waye ya shigo?" Buhaila ta shigo tare da sallama ta ce, "Yaya, ku zo in ji Abba." Najib ya jawo hannunta ya ce, "Kafin mu je zo ki ji." Don kar Najib ya fahimci halin da Abdallah ke ciki, sai ya miƙe ya fita, ƙafafunsa na rawa. Ya kasa shiga cikin gidan. Ya tsaya a tsakanin wasu fulawoyi, idanunsa a runtse, ya rasa tunanin ma da zai yi. Najib yana son Buhaila, daga dawowarsa har zai bayyana mata son da yake mata. Shi kuwa yana tare da ita tsawon shekara yana fama da ciwon santa kamar ya mutu. Ya kasa bayyana mata, shin yaya zai yi? Abdallah yana wannan tunanin ne daidai lokacin da Najib ya zauna da Buhaila a kan gado yana riƙe da hannunta, ya zuba mata kyawawan idanunsa yana kallonta. Kanta na ƙasa, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Najib ba tsananin kyan fuska gare shi ba, jikinsa ne mai kyau da kuma gogewar fata na wayewa da jin daɗi. Najib kam ya gaji da haɗuwa, iyaka irin mazan nan ne masu tsadar samuwa ga ɗiya mace. Zamansa a Malaysia ne ya maida shi mai jarabar nacin sha'awar mace. Ko a yanzu zaman da Buhaila take a gabansa ji yake kamar zai rungume ta, haƙuri ya yi kawai. Yana tuna bambancin inda yake a yanzu da inda ya baro.
Ya buɗe baki cikin tattausar murya ya ce, "Buhaila." Muryarta a raunane ta amsa, "Na'am yaya." Ya ce, "Kin san dalilin da ya sa na zaunar da ke a nan?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Ban sani ba yaya." Ya dafa mata kafaɗa yana murmushi ya ce, "Kina son ki sani Buhaila?" Ta sunkuyar da kanta ƙasa cike da jin kunya ta kasa magana. Ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, kada ki ɗauka wani Najib ɗin ne ba ni ba. Don kin ga na zo miki da wani sabon al'amari, yanayi ne. A hankali ke kanki sauyawa zaki, ko kina son sani ko ba kya so, dole za ki sani. Don ni mutum ne wanda bana ɓoye abin da ke cikin zuciyata har ya cutar da ni. Ban san yadda za ki karɓi al'amarin a zuciyarki ba." Ya zauna dirshan a gabanta, yanayinsa gaba ɗaya ya zama na tausayi da rauni. Kallonsa kawai take, fuskar nan fal da damuwa. Ya ce, "Buhaila, wani ya taɓa cewa yana miki son da zai iya rasa rayuwarsa idan ya rasa ki?" Gabanta na faɗuwa ta ce, "A'a yaya." Ya tsuke fuska ya ce, "Wallahi Buhaila, idan wani ya aure ki ban aure ki ba. In kin ga ban mutu ba, kwanana ne bai ƙare ba. Zan kuma rayu ne a cikin tashin hankali da wahala, har gara in mutu in huta." Buhaila ta miƙe tsaye, hannayenta biyu dafa da ƙirjinta ta ce, "Yaya, ban gane batunka ba, don Allah kar ka ce kana so na. Kai yayana ne fa. Wa zai yarda ɗansa mai asali ya auri 'yar da ba ta da asali? Ni fa ban san ubana ba sai uwata. Ka sani ko cikin shege ta yi ta haifo ni?" Ta gudu daga gurinsu don kar a yi mata gori. Ta durƙusa a ƙasa, hawaye na zuba a idonta. Ta ce, "Yaya, kai mai cikakken gata da asali ne, duk sanda iyayenka ke min ba za su bari ka aure ni ba. Ka tuna a cikin abubuwan da aka ce ku maza ku lura da su yayin neman aure har da asali? Yana cikin abubuwan da aka ce idan mace tana da shi a aure ta, kaga in ba ta da shi kada a aure ta kenan. Dan Allah kada ka ja min abin da za a kore ni a gidan nan. Wannan gidan a duniya ba ni da gatan da ya wuce shi. Idan ka ce kana so na suka kore ni, wa nake da shi da za ni gurinsa a faɗin duniyar nan bayan ban san uwata da ubana ba?" Ya tsuguna a gabanta zai share mata hawaye. Ta tashi da gudu, abin mamaki sai ta wuce Abdallah inda yake tsaye har ya bata tsoro. Najib ya fito a hankali ya durƙusa gaban Abdallah ya ce, "Abdallah, dama akwai lokacin da zan yi wa so bauta? Akwai wata ɗiya mace da zan wa irin wannan son ita kuma ta guje ni?" Da ƙyar Abdallah ya haɗiyi yawu, idanunsa sun kaɗa jawur, ya danne zuciyarsa ya ce, "Kana nufin Buhaila ba ta son ka?" Ya girgiza kai ya ce, "Ba ta ce ba tana so na, Abdallah, ta nuna min ban dace da ita ba saboda ni ina da asali, ita kuwa ba ta da asali. Tana tsoron kada in ja mata abin da za a tsane ta a gurin iyayena da 'yan uwana." Cikin tsananin nauyin baki Abdallah ya ce, "Kana ganin ba gaskiya ta gaya maka ba?" Ya ce, "Ko kaɗan ba gaskiya ba ne, idan Buhaila na da asali, in ma ba ta da asali, ita nake son aura ba iyayenta ko wani abu nata ba." Abdallah ya ce, "Kai kake tunanin haka saboda son ta da ya rufe maka ido, amma maganar Buhaila akan hanya take, ta fi ka gaskiya." Najib ya zame ya zauna a gurin ya ce, "Abdallah, kana nufin sai dai in haƙura da Buhaila?" Ya ce, "Abin da ya dace kenan, in dai kana son yarinyar ta samu sukunin ci gaba da zama lafiya a gidan nan." Suka jima zaune shiru, daga bisani Najib ya ja dogon numfashi ya ce, "In dai wannan ne ya haramta min auren Buhaila, ashe ba za ta yi aure ba kenan? Don zai haramta mata auren kowane namiji mai asali." Bai jira abin da Abdallah yake ƙoƙarin gaya masa ba, ya miƙe ya shige cikin gida. Ya bar Abdallah yana bin sa da kallo zuciya ba daɗi. Duniya ta yi masa ƙunci da bai taɓa fuskanta ba a rayuwarsa. Yarinyar da ya ƙwallafa wa rai ita babban amininsa yake so, wanda ba alamun juriya da haƙuri a cikinsa. A rana ɗaya kacal ta yau Najib ya ƙwallafa wa ransa zafin buƙata ta soyayya akan Buhaila har ya furta mata soyayya. Wannan shine abin da ya dinga sa shi faɗuwar gaba tun lokacin da zai tafi Malaysia har izuwa dawowarsa a yau. Ya rasa dalilin da ya sa ya yi nauyin baki bai furta mata soyayya ba. Da ya yi haka da Najib bai samu damar riga shi furta soyayyarsa ga Buhaila ba. Ya miƙe yana haɗa hanya kamar wanda ya sha giya, ya koma ɗakinsu ya kwanta. Kiran Abban da basu je ba kenan su duka biyun.